الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka saba a ci gaba da karatunmu na tarihin manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wannan masallaci na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullahu ta'ala da ke kasuwar Kaji a birnin Azare, jihar Bauchi, Najeriya. Littafin da muke karantawa Ar-Rahiqul Maktum, bahasun fi siratin nabawiyya ala sahibiha afdalus salati wassalam, na fadilatu Sheikh Safiur Rahman Al-Mubarakfuri rahimahullahu ta'ala. A yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya, za mu taki darasi na 22, haka ne ko? Al-akhlaq, ɗabi'u na Larabawan jahiliya kafin zuwan ko bayyanan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a tsakaninsu. Wannan mun karanta a can baya cewa la shakka anna ahlal jahiliyyati kanat fihim danaya wa razayil. Lalle mutanen jahiliya suna da waɗansu ɗabi'u na kaskanci waɗanda ba su da kyau, wa umurun, da waɗansu al'amura, yunkiruha al'aqlu salim, wanda hankali yake kyama, wa ya abaha alwijdan, tunani yake baulewa. Walakin kanat fihim min al-akhlaq al-fadilati al-mahmuda, sai dai suna da ɗabi'u kuma masu daraja waɗanda ya cancanta a gode musu, ma yaru'ul insan, abin da zai tsoratar da ɗan adam, wa yubdi bihi ila dahshati wal ajab, zai kai ka ga jin mamaki da kiɗimewa. Wa min tilka al akhlaq, yana daga cikin waɗannan ɗabi'u, al-karam, kyauta, karimci, kyauta ko karimci. Mu da Hausa mukan ce kyauta, sai dai alhadiyya, asalin kyauta alhadiyya, jam'i alhadaya, ko nuhba haka. Alkaram, karimci. Wa kanu yatabarawna fi zalik, sun kasance suna gasa a cikin wannan, wa yaftakhiruna bi, kuma suna alfahari da karimci. Wa qad istanfadu fihi nisfa ash'arihim, kusan rabin waƙoƙin Larabawa ya ƙare ne akan karimci. Duk in ka haɗa waƙoƙin Larabawa, to rabi yana magana ne akan karimci, sauran rabin yana magana akan sifanta abu domin ɗebe kewa, ko waƙoƙi irin na mata. Ana samu waƙoƙi irin na mata wanda mafiya yawa samarin mawaƙan Larabawa na jahiliya su suke yin haka. In kaga tsoho ya yi irin wannan waƙa, to dama tsohon banza ne, dun ba layinsa ba ne. Ya kamata ya ce mutum daman yana samartaka zai yi shirme, amma in ya zama kwarijo ya kamata ya duba ya bi hanyar Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma da misalai da suke bugawa da waɗansu abubuwa makamantan waɗannan. Rabi da yana ƙarewa ne akan karimci. Kuma baina mumtadihim bi, za ka samu akwai wanda ake yaba masa da wannan, wa muslin ala gairi, da wanda yake yaba ma waninsa saboda karamci. Kana rajul, ga misali, balarabe na jahiliya, za ka samu mutumin da yake balarabe, ya tihi daifu, baƙo zai zo masa, fi shiddatil bardi wal ju', a cikin tsananin sanyi da yunwa. Kusan ana hala su waje guda saboda me? Saboda babu daɗi. A ce ga sanyi ga yunwa, ai ba su haɗuwa, ba su haɗuwa. Amma akwai zafi da yawa, akwai yunwa, za ka yi ta shan ruwa, babu matsala. Amma akwai sanyi akwai yunwa, don ka dirki ruwan ma ka je na sukinka. To a saharar Larabawa a ce akwai sanyi akwai yunwa, to bala'i ne, sai ka samu mutum ya gigice gaba ɗaya.
To bako zai zo masa a irin wannan yanayi saboda bai da shi, walaysa indahu min almal, shi ko bai da dukiyar da zai karɓe shi. Kaman wani zamani da aka yi kwana-kwanan nan, lokacin da mudun masara ya kai nawa? Eh, kaji wani yaron gida yana ƙoƙarin faɗin kuɗin mudun masara. Ina jin to ana aikan ka ne ko? Eh, shinkafa ta yi tsada. Wallahi a lokacin mafiya yawan masu gida ba sa son su yi baki. Mutum baya son ya yi bako, saboda shi ma yana fama da gidansa. To ka dubi a irin wannan yanayi a ce Balarabe kawai sai kwatsam bako sai ya duro masa, to sai kama gunaguni. Balarabin jahiliya baya haka. In dai aka samu mai karimci, za ka samu bai da dukiya illa naqatahu ko illa naqatuhu allati hiya hayatuhu wa hayatu usratihi. Bai da komai in banda taguwarsa. Taguwar nan ita ce rayuwarsa, rayuwan iyalansa, saboda akan taguwan ko raƙumin suke yin komai. Amma kuma bako ya zo masa cikin dare, fata akuzuhu hizzatul karam, sai ainihin wato tsiri da tsikan jiki na karimci sai ya tashi. An san tsiri ko? Hizza da turanci suna kiransa thrill, wani abu wanda zaka ji shi a jikinka kawai sai ya yunkurar da kai kai abu. Hizzatul karam, fa yaqumu ilaiha, sai ya tashi ya je ya tsaya akan raƙuman nan guda ɗaya, fa yadhbahuha lidayfihi, ya yanka mabakonsa. Kaga washe gari an tashi babu komai kenan. To su suna da wannan tawakkali. Ko iyayenmu na da da kakanninmu, za ka samu abin da ya rage kenan na abinci, amma bako yana zuwa za a ce a tattara a bashi. An ajiye na ɗumame, a ce ga bako, kawai maza maza za a shirya masa abincin, a gyara masa a baki, da safe kuma a jira hannu rabbana, kuma sai ga Allah ba ya kunyata su. Yasa abin da Ali Umar bin al-Khattab yake faɗi kenan: law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum min as-sama'i kama yarzuqu at-tayra taghdu khimatan wa taruhu bitana. Da kuna tawakkali ga Allah hakikalin tawakkali, wallahi da zai azurta ku daga sama kamar yadda yake azurta tsuntsuwa. Tsuntsuwa za ta zo ta kwana cikinta na cike, tana ajiye abinci? Ba ta ajiye abinci, ba sa tara abinci tsuntsaye. Da safe za su fita ciki ba komai, amma da daddare za su dawo ko da yamma cikinsu a cike. Kuma akwai mutanen da aka yi su wanda ba sa ajiye komai, amma kuma ba a rasa komai a gidajensu ba. Tawakkali. Da wannan ne waɗansu sahabbai suka riƙe. Daga cikin jagororinsu akwai Abu Darda, wanda shi yana ganin kuskuren mutum zai ajiye abu saboda gobe ko jibi. Waye baka tabbaci za kai gobe ko jibi? Babu. Amma yanzu kana zuwa sito ɗin liman za ka samu shinkafan wata guda. Yana ɗauka za a samu Caroline shinkafan wata guda a gidansa. To dan pension ɗinka ya shiga, ba za a kashe shi lokaci guda pat ba, sai dai wato ka ainihin kasa, kana ɗan fitarwa, kana ɗan fitarwa har watan ya ƙare. Za ga mutum yana ƙoƙarin tattali. Akwai waɗanda suke ganin rashin wannan tattalin wato shine daidai. Akwai masu ganin kuma tattalin, wato mutum ya yi tattali shine daidai. Wasu na ganin rashinsa shine daidai. To ala ayi hal, Allah bai hana ba. Akwai lokacin da akwai hadisai guda biyu. Hadisi na farko, Abu Huraira, wani abinci da manzon Allah ya masa addu'a, ya zama yana ci yana ɗibawa ba tare da ya ƙididdige ba, ba ya ƙididdige shi. Sai ranar ya ce, kai, ni kan abincin nan na ga ya ƙi ƙarewa, barin duba gani. Tun da ya lissafa shi sai pet ya ƙare. Irin wannan ya faru ga Nana Aisha radiyallahu anha da kuma Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu.
Ya za wa lokaci in akwai abinci ko masara ko shinkafa a gidanka, ka bar yawan shiga suto. Don kana yawan shiga suto, wata rana da surutu za ka yi ta fitowa. Eh, wani abin kawai kai ta addu'a, kai tawakkali. In Allah ya haɗa ka da masu tattali, shikenan, kar ka takura musu ka kai su har bango. Kai ta addu'a, sai Allah ta'ala ya sanya albarka a ciki. To ga balarabin jahiliya bai da komai sai raƙumansa. To yanzu kai ka yi bako, a ce baka da komai sai kazanka guda ɗaya, wanda kana jira sai ranar Litinin in ka yi azumi tukuna, sannan mai yiwa za a yanka wannan kaza, sai ga bako ya zo ranar da ba Litinin ba, za ka iya yanka masa? Shi yasa fa asali musulunci ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu, ya girmama bakonsa. Duk wanda ya kasance yana mai imani da Allah da ranar ƙarshe. To kaga waɗannan fa ba su da shari'a, saboda sun san girmama bako abu ne mai kyau. Sai dai da yake yanzu zamani ya riga ya ɓaci, mutane sun ɓata. Amma da bako zai zo, ka ɗauke shi, in ka ɗauke shi ka je ka ba shi ɗaki, ka ba shi abinci, baka da shi ma ka nemo baki. Tunda a ka'idan musulunci idan bako ya zo maka kwana 3 ne ba za ka tambaye shi ba. Eh, saboda haka na kamo hanya na zo daga Bauchi, na zo Azare, sai na ce ni bakonka ne. Kawai daga zuwa sai na sauka a gidanka. Na ce in an jima kuma zan je masallaci jin karatu. To shikenan, ba za ka tambaye ni ba yaushe zan koma. Ni kuma ina expecting cewa idan mun zo mun yi karatu magariba da isha'i, bayan isha'i muka koma, ko tuwon semo miyan ganye da nama, ko tuwon shinkafa miyar kuka da farfesun kaza, ko kuma wa hadis wala haraj. Eh, zan yi tsammanin haka. Gobe ma da safe abin karyawa mai kyau, da rana ma haka. Baka da yancin ka tambaye ni yaushe zan tafi, ina zan je, sai bayan kwana 3 na gama murkusa ka. Eh, ai hadisi ya ce ja'iza, ja'izatuhu kwana 3 ne. To amma kaga yanzu yana yiwuwa? Ina ba zai yiwu ba. Eh, amma gashi hadisi yana ce mana mu yi, mu kiyaye, mu yi. Yana daga cikin wasiyyan da annabi ma yayi, ya ce ba ko a bashi haƙƙinsa, ba ko a bashi haƙƙinsa. To yanzu sai mutum yayi gurgudun abin da zai iya yi. Amma masu ƙarfin hali su za su yi. Sannan bayan kwana 3 ma ba zai tambaye ka ba, ba zai tambaye ka ba. To lokacin ma da aka shiga marra tsadan abinci, sai ga wata 'yar uwarka ta ɗebo 'ya'yanta sun kai biyar, ta zo ka ce mata yaya, ta ce wallahi mun zo ɗan kwana 2 ne haka, kwana 2 ka ce. Kuma in ka bincika babu abinci ne a can gidan. Sai kuma an zo an jibuwa kan naka ga su guda tara, ta zo maka da guda biyar, ita ta shida, ga ki kana da tara, nawa kenan? Ka gani, a irin wannan sai ka je ka samu musu abinci, kai ma ba za ka ci ba. Shi yasa aka ce mai gida mai gida ne. Duk gaba ɗaya rayuwar mai gida idan ya mayar da shi saboda Allah yana da lada. Hatta ma taj'alu fi imra'atika, duk abin da zaka sanya a bakin matanka ko wani wanda yake ƙarƙashin matanka ko yake ƙarƙashin gidanka, sadaka ne. To shi yasa yana da kyau ka mai da niyyanka ko manufanka ta kasance tana da kyau, banda gunaguni. Kar ka je majalisa ko kan benci ka ce kai, ni fa na yi kusan barin garin nan. To an ka bar garin nan ina zaka je? Ayan ka je ma duk inda ka tafi zaka dawo. To haƙuri yake yi. Na wannan an kawo mana misali guda ɗaya. Fa yaqumu ilaiha fa yadhbahuha lidayfi. Shi balarabe sai ya yanka ma bakonsa. To yanzu in aka yanka wa bako raƙumi, kwana nawa zai yi yana cin nama raƙumi? Gidan ma kwana nawa za su yi? Eh, akwai wani tsohon mahauci a nan, in aka samu sa bana bakwai ko takwas wanda ya koshi aka yanka shi, gidan da suke sun kai 10, kwana nawa za su yi suna cin naman saniya? Ka gani? Eh, bana takwas ba ko tara haka. Da yake dai mutane yanzu suna kwaɗayin nama ne yasa. Na'am. To kaga ai nama yayi yawa, kuma abin da bakon zai ce a lokaci guda ɗan kankani ne.
Wannan shi yake gwada mana cewa yanzu kaman misali a ƙauye ne wanda babu masu sai da nama. Kaga in akwai masu sai da nama yana da kyau, kai baka ci naman ba ma ka sayo ma bakonka domin ya ci. Shi kuma in ya ji daɗi ya daɗa miƙe kafa. Haka ne ƙarin lada. Ai wani ya ce mini, ya ce matsalan kenan. Ya ce wallahi idan ka zo ka ce za ka yi goma na arziki, ya ce wallahi miƙe kafa ne, ko bayan kwana 2 ma ka ga wani ya zo. Ya ce muna da ‘yan uwa a karkara da yawa. In wannan ya zo ya kwana 2, abinda ka masa in ya koma zai je ya yi taɗi ma waɗansu. Sai ya ga wani na kusa da kai ma ya sake zuwa. Na ce to sai dai haƙuri. Dama haka ne, ba haka ba kuma to kai ma ka koma ƙauyen gaba ɗaya. In ka koma ƙauyen na kaga ba mai zuwa maka. Na'am. Wa min athari karamihim, yana daga cikin gurabe na karimcinsu, annahum kanu yatahammaluna diyatil ha'ila, suna ɗaukan diyya mai nauyi. Wannan kuma ana samu mafiya yawa manyan mutane ne, shugabanni ne. Babu yadda za a yi shugaba ya zo ya ta taka mutane. Shugabancin musulunci dole wani ɓangare sai ka ɗauki nauyin mutane. In ma baka da hali sai ka musu jagoranci wajen jawo musu abin da zai amfane su. Shugabannin jahiliya na Larabawa, idan an ce gashin nan an yi yaƙi an kakkashe mutane akwai diyya, za su ce mun ɗauki nauyi. Za su je su samu misali Alhaji wane su masa magana, Alhaji wane, yalla bai wane, sai su har haɗa diyyan sai su ce gashi. Shi ba zai sa aljihunsa ba, a fili zai yi, kowa yana gani. Yasa zai ga shugabanci yana tabbata musu saboda ɗaukan nauyin da suke yi. Lokacin da za mu samu nan gaba, mazala sallallahu alaihi wa sallam da ya je kogon Hira, mala'ika ya zo. Zuwan farko da mala'ika ya yi ya rikita shi. Kuma asali annabi yana zuwa kogon Hira ne, shi ba wai don a bashi annabci ba ne. Haka kawai Allah ya tsara masa, ya ce bari ya rinka keɓancewa yana tunani, saboda yana ganin hayaniyan cikin gari, hayaniyan gari ya yi yawa. Ko a yanzu hayaniyan birane ya yi yawa, ƙauyukan ma ana nema a bata su. Tunda yanzu ka shiga gidanka da satellite, kai ta zama a satellite, sai kai ƙarfe 1 ko ƙarfe 2 baka sani ba. Ko ba ka ba ne? Ko da wayanka kana danne danne, kana iya kaiwa su ba baka sani ba. Kana danne danne. Wani abin takaici ma kana Facebook ko WhatsApp, ina jin baya gwada mata ya ma sama. Zuwa abin da aka kawo kana danna shi kana karantawa, balle kuma masu kallo. Mai kallo tunda ba zai gwada masa tayin ba. Abubuwan shagalarwa da yawa. Yasa annabi ya ce bari ya koma gefe. To da mala'ika ya dira masa, mala'ika Jibril ya zo zai ba da saƙo ma annabi na farko, sai Allah ya kaddara ba zai ba shi saƙo ba sai ya ba shi wahala. Yasa aka ce karatu sai an yi wahala. Duk wanda kaga ya samu karatu bai wahala ba to dan baiwa ne, ko ba su da yawa cikin al'umma. A ce kawai da aka maka rubutu ƙwarya ɗaya kawai da ka shanye sai ga bakara a kanka. Alarma. Eh? Ko kuma sai ga 60 ko 30 a kanka. Ai sai ka wahala. Gwargwadon yadda ka wahala, gwargwadon yadda za ka haddace abin da ka haddace. To man zanna anna al-ilma yulfa bila ana faqad shabaha al-majnun fil aqli faquri. Duk wanda yake tsammanin ilimi za a samu ba tare da wahala ba, to wannan ya kama da mahaukaci. Wani mawakin Larabawa ma ya ce idan ya mutu ku yi masa kabbara huɗu a mutuwansa, kar ku yi addu'a zakari, domin wawa ne, ku tura shi lahira haka. Duk wanda yake tsammanin ilimi za a same shi ba tare da wahala ba, fa kabbir alaihi arba'an limamatihi, kabbara huɗu babu addu'a, kai ku tura shi. Saboda haka tabbatacce ya tabbata cikin hadisi, lokacin da mala'ika ya zo, ai darduma ya sa annabi a ciki ya matse shi. Manzo Allah ya ce sai da rai ne ya kusan fita, shine fassara. Sai da rai ne ya kusan fita, da ya sake shi sai ya ce ikra, Shi kuma halittar da bai taba gani ba. Ya ce ma ana bi qari. Ya ce ake baka matsu ba. Ya sake matse shi, ya sake shi, ya ce ikra. Ya ce ka yi karatu. Ya ce ma ana bi qari, ni ba mai karatu ba ne, kuma annabi ba mai karatu ba ne, ba abin da ya koya. Da ya koyi wani abu, to da an yi fama. A hakan ma ba sai da kafirai suka yi magana ba. To ya sake matse shi na uku, ya ce ikra. Ya ce ma ana bi qari. Ya ce to saurara. Ya ce ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, ikra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Maza Allah yana ji, sai mala'ikan ya bace. Yanzu kai ne aka maka wannan, aka fala maka wannan karatu, sai ka manta. Idan ya sake dawowa, ai ba za ka yi labari ba. Da wannan ne fa wani malamin allo yake cewa, ya ce kaga shi yasa muhimmancin bulalar nan kenan. Sai ce mutum yayi ba da ka tattauɗe shi a makarantar allo, in aka caccauɗe ka na farko, to ba za ka sake yadda a sake caccauɗe ka ba. Ka je ka yi jinyan bayan ka, tabo a bayan ka, to ba za ka sake yadda ba. To wai kwatankwacin haka ne. Amma dai ala ayi halin, abin da yake nunawa shine haka kawai cikin ruwan sanyi mutum ya samu ilimi ba zai yi ba, tunda kaga annabi ma sai da ya sha wahala. To mahallin shahid da nake so na kawo, da aka bashi waɗannan ayoyi sai ya ta maimaita su, amma sai ya bar kogon, ya kamo hanya ya zo gida. Da ya zo gida ya ce wa matarsa, ya ce ni akwai matsala. Ta ce me ne matsala? Ce ni fa wata halitta ta zo mun, sun razana ni, ga abin da suka fala mun, ni fa ina jin tsoro, ina jin tsoro, ina ganin kaman aljanu ne, kaman aljanu ne suka zo za su rikita ni. Ai nan take matarsa ta ce kalla, ta ce ba zai yi ba. Daga cikin abubuwan da ta lissafa masa, ta ce wata kuridai, kana riƙe bako, wa tahmilul kal, kana ɗaukan nauyi, wa taksibul ma'dum, wanda baya da shi kakan taimake shi, kaga miskinai da sauransu. Kuma duk wanda yake wannan, Allah ba zai tozarta shi ba. Tace babu yadda za a yi Allah Tabaraka wa ta'ala ya tozarta ka kana waɗannan abubuwa, ga kuma sada zumuncin da kake yi. Tace amma bari mu je wajen na gaba da mu, tunda akwai ɗan uwana wanda yake shi malamin attaura ne, za mu je mu masa bayani, zai mana ƙarin bayani. In mun je wajen za mu samu ƙarin bayani insha Allah. Na'am. Wa min athari karamihim annahum kanu yatahammaluna adiyatil ha'ila, suna ɗaukan diyya mai nauyi, za su ɗauki abu mai nauyi wanda za su warware. Wal hamalat al mudhisha, da nauyi wanda yake rikitarwa, ba ma na diyya ba, ko na rudani ne na sha'anin rayuwa. Ga wani bawan Allah dattijo, ko ga wani malami yana karantar da mutane, ko ga wani limami, rikici ya yi masa yawa. To sai ya ce malam, menene problem ɗinka? Ba su sukan da ake binka dukkan mana bayani. Kuma dama ya ɗauke su ba bisa ganganci ba, ya ci bashi ba bisa ganganci ba. Sai ya ce to dattijo, za mu je mu nema maka taimako, mu warware waɗannan basussuka, sannan kuma mu sama maka abin da za ka da riƙe. Duk wannan yana daga cikin aikin shugabanni. Saboda haka Larabawan jahiliya suna yin haka. Wannan yana daga cikin karimci. Yakufuna bi zalika safka dima, suna toshewa da haka zubar da jini, wa diya al-insan, da tozarta dan adam. Don a irin wannan ne zaka samu wani ya ci bashi, abu ya fi karfinsa, ko iyalai sun masa yawa, ya rasa yadda zai yi, sai gama ya gudu ya bar gari. To su suna ƙoƙari wajen toshe irin wannan. Wa yamtadihuna biha, kuma ana yaba musu saboda wannan, ko suna yabawa. Muftakhirina, suna masu alfahari, ala ghairihim, a bisa waɗansu su, min ru'asa'i was sada, daga cikin waɗansu shugabanni ko jagorori azzalumai. Shi yasa kullum aka ce jagora ko sarki ko shugaba azzalumi ne, to bala'i ne. Jagora ko shugaba ko sarki ya kasance mai taimakon al'ummansa, ko ya nemo musu koyi da dukiyar da Allah ya bashi.
Haka ake so. Wa kana min nata'ij karamihim, yana daga cikin sakamako na karimcin Larabawan jahiliyya, annahum kanu yamtadihuna bi shurbil khumur. To ga wani abu wanda shi kuma ya zama bako, su ana yaba su da shan giya. Eh, ana yaba su da shan giya. To kara ce na ɗauko wani tsegumi, kara ce na ɗauko wani tsegumi. Ina ganin dattawan mu, ku duba irin yan boko bokon da wanda suke ɗan shan giya giya, marowata ne ko masu kyauta ne? Wannan wani tsegumi ne na ɗauko. Eh, yan bokon mu na da wanda za a ce mutum yana abu na, za ka samu da yawansu suna da kyauta, saboda sukan yi alfahari da kyauta. Masu shan giya, saboda haka su ma a zamanin jahiliya suna gadara da wannan. Shi yasa ma zai kawo mana misali, la li annaha mubkhira fi zatiha, ba wai fa shan giyan abin alfahari ne a zatinta ba, bal a'a, li annaha sabilun min subulil karam, saboda su suna ganin shan giya hanya ce daga hanyoyin karimci. Kaga da musulunci ya zo sai ya daƙile wannan, amma su a jahiliya suna yin haka. Wa mimma yashulu as-sarfu ala an, kuma yana sauwake wa mutum yayi kyauta na bajinta. In ka ji an ce maka as-sarfu, kyauta na bajinta. Amma musulunci abin da ya ce, wala taj'al yadaka magalulatan fi unuqika wala tabsutha kullal basti fataqud maluman. Saboda haka kar ka matse, kar kuma ka sake. Yanzu a ce kana da, an baka naira 100,000, sai ka hadu da wani mai damuwa wanda yake yafi naka damuwan, dan uwanka ne ko abokinka, ka ce, "Allah sarki, yanzu kuwa ka bani 100,000, ina ganin 100,000 nan zai maka." Ka ce eh, sai ka ce masa gashi. Musulunci ya ce kar ka yi haka, amma kuma duk wanda ya haka yana da imani, kuma yana da wahala mutumin da ya kai wannan matsayi na imani, an ba shi 100,000, ya haɗu da ɗan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya ko abokinsa wanda ya san damuwansa gaskiya ne, ya ɗauki 100,000 ya ba shi, to za ga kuma Allah ba zai kunyata shi ba. Ai abin da muka faɗa da farko kenan, law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi, shine gaskiyar magana. Amma dai da yake an san abu ne mai wahala, aka ce kar ka matse. Kana da 100,000, sai ‘yar uwarka ta zo tana neman taimako, sai ka ɗauki 5,000 ka bata. A ba kai kuwa 95,000 ina za ka kai? Kana zaune da 95,000, ba ka ba da ‘yar uwarka uwa ɗaya uba ɗaya 5,000 ba? Kana zaune sai a koro wani yaro daga makaranta, ya je ya karya musu benci, sai a ingizo maka wani yaro, shi kuma ya je ya fasa musu tayan mota ko gilas. Yanzu gilas ko na 406 ne aka ce an fasa, ina jin 95 ɗin nan ba zai yi ba. Sai ka je ka nemo bashi, wajen nemo bashin ko ciko ma ka rasa. Yasa in ka hana ta wani waje, sai Allah ya sa ka tsiyaye ta wani waje a banza, a banza. To shi yasa idan mutum zai yi, ya rinka danne zuciyarsa. Wala taj'al yadaka maglulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti fataqud maluman mahsura wabtagi baina zalika qawama. Na'am. Wali ajli zalika, saboda haka, kanu sun kasance yusammuna shajaral inab, suna kiran sunan bishiyan inabi, suna kiranta da bilkaram, sai su ce wato bishiyan karimci, saboda a wancan lokaci haɗaɗɗen giya da ake a zamanin jahiliya da inabi yake. Dalilin da ya sa ruwan inabi da ya zo ƙasan nan mutane ba sa sha ƙwarai da gaske, sai daga baya. Ko yanzu ka je ka gan shi wani baki, za ka ce a'a. Kafin mutane su amince da Coca-Cola, ai sai da aka yi fama, sai da aka gwada musu cewa ba fa giya ba ne, ga Maltina, ga Maltonic, ga Malta, ga wane ne. Amma akwai ruwan inabin da ake za ka gan shi a babban kwalba, kuma kwalban ma murfinsa Wani itace ne ake sawa. Kuma duk wanda yake bin inda ake sai da burkutu a da, a cikin irin waɗannan kwalabe ake zuba burkutu a toshe da wannan itacen katako ne ko menene, a toshe, haka ake yi. Sannan masu sha sai a ba su koraye kafin a samu robobi har a dawo kofuna. Da da ƙwarya ake shan burkutu. To shi yasa in ka je aka gwada maka wannan, ka ce wannan, ana ma gwada maka wannan fa, za ka ce wannan ba namu ba ne, sai za ka ɗauka giya ne, alhali akwai inabin da ba giya ba ne. To kuma suna giya da inabi, suna giya da dabino, amma sun fi da inabi, shi yasa suke kiran inabin shajaratul karam, wato shajarul karam, bishiyoyin karimci. Karimci wato bishiyoyin giya suke nufi, ina fata an gane. Wa kamrahu bi bintil karam, kuma suka ce giyan suna ce bintul karam. Balarabe in ya ce maka hayya nashrab bintal karam, ka zo mu je mu sha yar karimci, to yana nufin ka zo ku je ku sha giya ke, bintul karam. Na'am. Wa idza nazarta ila dawawin ash'ar al-jahiliyya, idan ka dubi littafai na waƙoƙin jahiliyya, tajid zalika baban min abwabil madi wal fakhr, zaka samu babi ne na musamman daga abwab, chapters na ainihin waƙa da alfahari. Yaqulu Antara ibn Shaddad al-Absi fi mu'allaqatihi. Antara bin Shaddad mun sha bayani a kansa, yana daga cikin min ashabil mu'allaqa, a cikin mutane guda bakwai waɗanda suka shahara da waƙoƙi na jahiliya. Saboda shaharansu da ainihin ƙwarewansu wajen waƙoƙi, sai da suka yi waƙoƙi aka rubuta da ruwan zinariya aka rataya a cikin ɗakin Ka'aba. Sai da aka rataya a cikin ɗakin Ka'aba. Ran da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya Fathu Makka, sai da aka samu waɗansu burbuɗin takardu na ashabul mu'allaqa a rataye a cikin ɗakin Ka'aba, gara ta ɗan shasha. Saboda haka idan ka yi waƙa da larabci, waƙan ta burge, in dai ta samu karɓuwa, to za a rubuta da ruwan zinare a rataya cikin ɗakin Ka'aba. Daga ciki akwai Antara bin Shaddad. Mafiya yawa shi waƙoƙinsa suna da kyau, amma wanda aka samu kuma shugabansu kuma shine ɗan iska, shine Imrul Qais. Mun sha fala Imrul Qais, saboda ga yaranta kuma ya tashi a fada, ɗan sarauta ne, ga sakalci. Ya nemi waɗansu kawai ‘yan iska suka shiga cikin jeji, sai abin da suka ga dama suke yi, samari da mata. To shi kuma dama idan ya zo yana irin wannan, to waƙoƙinsa sun fi tafiya. Kawai da daddare a hura wuta, a soke raƙuma, mata suna rawa suna waƙa, sannan sauran samari suna zaune ana ta iskanci. Haka za a kwana ana yi, da rana kuma a wuni ana bacci. Wannan sai Imrul Qais. Yasa in yayi waƙa yana yi akwai masu rubutawa, saboda shi in ya bugu ko duniya ta ɗebe shi, to nan ne yake yi kifa nafki min zikra habibin wa manzili bi saksi liwa bayna ad-dukhuli fa hawmali fatudihu fal miqra'u lam ya'fu rasmuha bima nasajatha min janubin wa shamali, da sauran makamantansu. To sai dai waƙoƙinsa ga mai koyon larabci, sai dai kawai ka koyi larabci, ka san kalmomi na larabci, amma ba za ka bi abin da yake faɗa ba, saboda waɗansu wurare iskanci ne kawai. Mutumin da zai zo yana siffanta mace, daman zai ce wata ta zo tana rawa a gabansa, in tana rawa ɗin nan ya kurɗi giyansa, to sai ya faɗi waɗansu abiyat a kanta, muhaffafatan bai da a gaira. Ba sani ba ko liman zai karasa. Do dan dama dama a cikin su shine Antara bin Shaddad, shine wanda yayi waƙa, sai dai shi kuma ga abin da yake fada. Me ya ce a cikin mu'allaqat nasa? Yace: walaqad sharibtu min al-mudamati ba'dama rakada al-hawajir bil mashuf al-mu'lami Bi zujajatin safara'a zati asirratin qurinat bi athhara bi shamali mufaddami, fa idza sharibtu fa innani mustahlikun mali wa irdi wafirun lam yuklami, wa idza sahawtu fama uqassiru an-nada, wa kama alimti shama'ili wa takarrumi. Shi yana zuga kansa ne a wajen wata wanda yake nema, ita kuma ta ki sauraronsa. Wata bazaura ce ko ‘yan mata ce yake nema, ta ki sauraronsa. Sai ya ce, walakai sharibtu min almudamati ba'dama. Ya ce hakika na sha giya. Sunan giya ne almudama. Almudama, saboda idan mutum ya sha zai dawwama yana cikin maye, shi da damuwa babu. Amma ba ƙarya ne. Da irin wannan ne fa masu wiwi da masu shan taba, ai kusan haka ne. In akwai mashayin taba a gidanku aka ɓata masa rai, me yake kunnawa? Taba. Sai ya koma gefe, sai ya hura iska, wai yana hura bakin cikin da damuwa. Kuma tana ɓata masa huhu. To haka ma ɗan wiwi idan ya sha wiwi zai ji baya cikin damuwa, sai dai kuma yau da gobe, yau da gobe, wata rana kuma sai ga bai da hankali. To wala kai sharibtu min almudamati ba'dama, ya ce na sha giya, hakika na sha giya. Da yaushe na sha giya? Bari in faɗa muku lokacin da shan giya yafi muhimmanci, lokacin da yafi dacewa. Ba'da ma rakadal hawajiru, ya ce bayan garjin rana ya kwanta, shine da yamma. Kuma duk mashaya, duk duniya inda ka je, inda mashaya ne, duk duniya da yamma sun fi taruwa, bayan rana ta yi sanyi. Shine rakadal hawajiru bil mashufil mu'lami, ya ce da ainihin kofi mai alama, ba irin kofin talakawa ba, ba irin kofin talakawa ba. Sai ya ci gaba da sifanta kofin bi zujajatin safara'a, ya ce da kofi fari sol, shine kaman kofin gilas. Wannan aka zuba giyan ana gani daga waje. So a wancan lokaci ba kowa ne yake samun irin wannan kofi ya amfani da shi ba, amma yanzu kan wani, duk wani mai amarya ma zai iya shan ruwa da wannan. In ga dama ran da kai amarya ba ruwanka da kofin roba, ba ruwanka da kofin roba. Dun ko yar gidan talaka ce za ta zo da wannan kofi na ɗan gilas. Shine bi zujajatin safara a zati asirratin, ya ce ma'abuciyan asirra, asirra kaman igiyoyi wanda aka yi layi layi. Yasa kofi na gilas akwai wanda mai fulawa a jiki ko akwai wanda bai da fulawa, da kwatankwacin haka ne. Qurinat bi azhara, wanda aka gwamutsa bi azhara da turare ko da furanni na azhar, bishimali, bishimali mufaddami, wato wanda zaka riƙe da hannun hagu na kenan. Sannan kuma mufaddami, mufaddam shine wanda aka rufe bakinsa, shi sai zaka zuba shi sai ka buɗe. Saboda haka yana magana akan kwalban da aka zuba giya da kuma kofin da ake shan giya, shine yake faɗa. To amma wannan kawai waƙa ce ta Larabawa, wanda aka rufe baki. To da ina ganin masu shan burkutu suna sa irin kaman gidan sauro ne ko menene haka. In aka yi tata, me ake daure bakin tata da shi? Abin nan din kamu. Za a ga wani mai abu mai ɗan geze-geze haka, ana ɗaure bakin, a ɗaure bakin haka, sai a lokacin da za a yi amfani da shi sai a kunce. To yana nufin cewa wannan abu a rufe yake. Wannan shi yake gwada duk abin da yake rufe, wato an fi girmama shi, yana da mutunci. Abin da ka bar shi a buɗe, to kaga akwai matsala. Bi zujajatin safara'a zati asirratin qurinat bi azhara bi shamali mufaddami, fa idza sharibtu fa innani mustahlikun. Yace fa idza sharibtu, ya ce ni fa inna shagiyan nan, fa innani mustahlikun mali, ya ce ina halakar da dukiyata. Kuma duk wanda yake zuwa gidan magajiya, inda zai je ya zauna kan tebur, na farko yana zuwa ya je ya zauna kan tebur, ya ce a kawo masa giya, sai abokan shan giyansa suka zo ba su da kuɗi, yana ba su kyauta ko ba ba su kyauta?
Yana ba su kyauta. Zai ce duk tebur ɗin zai biya musu. Yasa za ga mai shan giya yana da wahala ya ajiye kuɗi, shi ba ya ajiye kuɗi. Akwai waɗansu da na gansu da yawa wannan suka karɓi albashinsu a wancan lokaci, an zo karɓi albashinsu kawai akan je a biya kuɗin ne a gidan giya. Sai dai a ba da haƙuri wa matansu. Ko ba zai iya bari ba. Kuma shi ba marowaci ba ne. Ai kamar ɗan taba ne, wanda yake shan taba sai ya fitar da kwali guda, ya ɗauki kara guda ya kaɗa ya sa a bakinsa. Sai wani shi ma mashayin taban sai ya zo ya ce, "Yaya?" Ya ce, "Yau fa ba kanta." To buɗe masa kwalin zai ya ce, "Gashi ka ɗauka." Ko ba ka suke yi ba? Wani zai ga ya ɗauki guda biyu ko guda uku, ya sa biyu aljihu, ya kunna ɗaya shi ma. Kuma kunnawan ma wutan ba sai an je gefe ba, a'a, saboda tsaban karimci da kyauta, wutan jikin taban zai baki, ko ba ka bai? A haka suke. Ya ce, "Fa iza sharibtu fa innani mustahlikun mali." Idan na sha, ni na san yana halakar da dukiyata. To amma ba ga wani abin da Antara bin Shaddad ya faɗa. Gaskiya ne? Bari mu gani. Wa irdi wafirun lam yuqlami. Yace mutunci na yana cike, ko ƙwarza ne bai same shi ba. Wannan gaskiya ne? Amma kaga da yake mawaki ne ya faɗa. Wai wa irdi, mutunci na, wafirun a cike ke, lam yuqlami, ko ƙwarza ne ba a masa ba. To nan kan Antara bin Shaddad ba mu yadda ba. Na'am. To ya faɗi haka a zamanin jahiliya, da musulunci ya zo ya ce, a tunda musulunci ya haramta shan giya gaba ɗaya. Ya ce, wai za su hautu, ya ce idan na farfado, fa ma uqassiru annada, ya ce ba ni takaitawa akan kyauta, in dai kyauta ce ba ni takaitawa. Wa kama alimti shama'ili, kuma kamar yadda kika san ɗabi'u na kyawawa wa takarrumi da karimci na, to haka nake bana canzawa. Ya ce zan sha giya in yi tatol, amma idan na farfado kuma ni mai kyauta ne. To wa zai iya auna mana wannan a wakan Arudi? Tunda ana koyarwa, wa iza sahautu fama uqassiru annada wa kama alimti shama'ili wa takarrumi. Wa iza sahautu, wa iza, ka dubi wasalin, wa iza sahautu. Mutafa'ilun, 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 wa iza sahau, mutafa'ilun, wa iza sahautu fama uqassiru annada. Shine mutafa'ilun, shine ma'auni. A ƙarshe ne kawai yake ɗan canzawa. Tun daga walaqad sharibtu mutafa'ilun min almadamati mutafa'ilun, haka ne, ba adama rakadal hawa jiru mutafa'ilun. Wannan mun shiga wani abu ne, mun koma aji ne. Da wannan an kawo mana misali ne na yadda suke girmama ainihin giya, suka ɗauka kan cewa wato shan giya abin nan ne na kyauta. To bari mu karanta fasarar lambobin ƙasa. Akwai lambobi na tsallake su. Almudama alkhamr, giya. Alhawajir jam'u hajira, shine nisfun nahar, bayan tsakiyar rana ta wuce. Almashub almajulu safi, wato cacece. Almu'lami allazi wudiyat alaihi alama, wanda aka sanya alama. Amma a nan ya sa almu'limi, laqad alhawajir bil mashuf almu'limi, bil mashuf almu'lami bi zujajatin safra'a zati asiratin qurinat bi ashara bi shamali muqaddami. Lamba ta biyu, asirra jam'u sirar, jam'i na igiya. Khututul wajhi wa amsali, irin zanen nan na cikin kofi. Wal muradu huna khututun fil qa'ab, abin da ake nufi zane a cikin kofi, an yi design, akwai ado. Azhar, azhar ɗin nan sifatu ina'il khamr, wato yana nufin sifa ne na kofin giya din, kaman fure ko wanda aka sa fure a ciki. Mufaddam, mufaddam allazi wudiya alaihi faddam, wanda aka sanya masa faddam ko alfidam. Wa huwa ma yudau fi famil ibril, abin da ake ajiyewa a bakin buta ake toshewa ɗin nan ko murfi, li yusfa bihi ma fi, domin ya tace abin da ke ciki. Fa idza sharibtu fa innani mustahlikun mali wa irdi wafirun lam yuqlami, lam yuqlami ay lam yuqlami, Shine lam yujrah, ba a yi masa illa ba. Don alkalim, akwai alkalim, alkalim ɗin nan ana kiransa rauni, kamar yadda yake zuwa kalma. Na'am. Wa min nata'iji karamihim, yana daga cikin sakamako na karimcin Larabawa a zamanin jahiliya, ishtigaluhum bil maisir, suna shagala da caca, da caca. Anan ma sun canfa, sun ce duk wanda yake caca ba marowaci ba ne. Sun ce wanda yake rowa ba zai caca ba. Amma da musulunci ya zo sai ya ce caca haramun ne. Fa innahum, lalle su ɗin nan, kanu yarawna, suna gani, annahu sabilun min subulil karam, caca ɗin nan hanya ce daga cikin hanyoyin karimci. Li'annahum kanu yut'imuna al-masakin ma rabihuhu. Kun ji abin da suke yi, suna ciyar da miskinai abin da suka samu a caca. Lalle akwai ruwayoyi na tarihi, aka ce idan suka yi caca suka samu kuɗi, kuɗin cacan sai dai su ciyar da miskinai. Lokacin da aka zo za a sake sabunta ginin ɗakin Ka'aba da Qurayshawa za su yi, ai abin da suka ce, duk kuɗin haramun, ko na caca ko na giya ko na karuwa ko na wani abu, suka ce in kuɗin haramun ne kana sa ɗakin Ka'aba. Duk wanda zai kawo taimako ya ji tsoron Allah. Lokacin ba musulunci ba ne ba, musulunci bai zo ba. Duk wanda zai kawo gudumawa ya ji tsoron Allah, ya kawo dukiyan halal. Dalilin da yasa da aka zo aka tara dukiyan halal din za a gina ɗakin Ka'aba gaba ɗaya, sai kuɗin bai kai ba, sai suka fitar da Hijiru Ismail. Hijiru Ismail, in ka je Hijiru Ismail har yanzu za ga gininsa, in ka leka haka kana ganin cikin gadon ƙofa a fili yake. Sai suka gina inda kuɗin halal ya ƙare, suka bar wannan waje, sai suka yi alama. Lokacin da musulunci ya zo, Mazala da kansa ya ce ba domin kada a yi ta maganganu abin nan ba, ya ce da na ma yadda ginin kamar yadda Annabi Ibrahim ya yi, amma tun da haka na samu sai Annabi ya bari. Daga baya sai aka samu wasu kalifofi wanda suke da zafi. Wani khalifa da ya zo ya ce kai, ya ce tun da Annabi ya ce ba domin yana jin tsoron mutanen sa ba, ya ce yanzu kuma babu mutanen, shi khalifa ne ba ya jin tsoron kowa. Eh, kun san masu mulki sai a hankali. Ya ce kawai a je a rusa ɗakin Ka'aba a mayar da shi ginin Annabi Ibrahim. Aka je aka mayar, har da Hijirar Ismail aka sa a ciki. Da wani khalifa ya zo, sai ya ce a'a, ya ce abin da wancan khalifa ya yi ba daidai ba ne, amma yadda ginin kamar yadda Annabi ya samu kuma ya tafi ya bari. Sai aka sake mayar da shi kamar haka. Zamanin al'imam Malik bin Anas rahimahullahu ta'ala, sai khalifa ya ce to yana son zai sabunta ginin ɗakin Ka'aba. Sai al'imam Malik ya ce kamar yaya? Ya ce ina son Hijirar Ismail zan shigar da shi kamar yadda Annabi Ibrahim kakanmu ya yi. Imam Malik ya ce ka ji tsoron Allah, ni na baka shawara ka bari yadda Annabi ya bar shi, yadda ka samu ka bar shi a haka, saboda idan ka yi wani ma zai zo ya rusa naka, kuma sai a wayi gari babu aikin da kalifofi za su rinka yi sai gasa wajen ginin ɗakin Ka'aba, ai ta yawo da hankulan mutane. Zai ce to na ɗauki shawarinka. Eh, yasa ake son malamai su ringa takasan zai, ba kowane abu ne za ka kawo maka daga fada kana karɓa ba. Wata rana sun tambaye ka gaskiya ba za ka faɗa ba. Wata rana sun kawo maka ɗauka ka bayar. Wata rana an ce kaza ka ce a kai ka yafe, kai kuru ka ce ka yafe. Wa zai kore ka da garin? Wa zai daga ka? Yanzu da kake da yanci, akwai right, akwai human right. Allah ya taimake mu. Ba fa da biyu na yi ba, yawa da ɗaya. Na'am. To kun ji, mutumin jahiliya zai shiga caca, idan ya samu kuɗin caca sai dai ya ba da talakawa. Shine waɗansu malamai suke ba da fatawa a yanzu, suke cewa mutum idan yana ta'ammuli da bankin da suke da riba, ana ƙara masa interest. Interest definitely riba ne. Ka je ka aje naira miliyan 1, da ka je karɓa sai suka ƙara maka naira miliyan 1 da dubu 100 saboda an je an yi harkokin kasuwanci, kai baka san irin kasuwancin da aka yi ba. Kuma irin kasuwancin da yake akwai bashi da riba da suke bayarwa.
Musamman gwamnati. Dun banki ba zai ba da bashi ma gwamnati haka kawai ba, kowa na bayarwa. Ina tsofin ma'aikata za su tabbatar maka da haka. Sannan kamfanin giya za su zo, kamfanin taba za su zo, masu hotel, ana iskanci a hotel din. Dama dama yanzu da ake samun mutanen kirki, mutanen kirki sukan gina hotel su ce banda giya, su ce banda kuma mata. Duk mutumin da zai je, ya je da matarsa, in dai da matarsa ce shikenan, amma banda giya, banda kaza. To kaga in ma'aikatan su kuma suka je suka yi ciwa-ciwa, wannan ya rage nasu, amma kai ka riga ka kuɓuta. Tunda zaka je ana ce maka Madina akwai hotel hotel, Makka ma akwai hotel hotel, har yanzu ma akwai duwatsun da ake ƙoƙarin ɗagawa a gefen masallacin Kaaba, hotel hotel ake son a gina domin saboda masu zuwa aikin haji da umra, maimakon saukan da suke ya nesa. Saboda haka hotel in an maishe shi ne yan iska shine iskanci, amma in an gyara shi mutanen kirki ma za su sauka. To shine suke ba da fatawa, in ka ba da ka je ajiya ka bayar, suka kara maka interest kamar 100,000 ko 200,000, to shikenan in ka je ka karɓo, sai ka karɓo kuɗin don ba za ka bar musu ba. Sai ka zo masallaci ka ce, "Malam liman, ni fa na yi ajiya, wannan kuɗin interest ne, gashi naira 100,000. Yawa liman zan baka, gashi kai ka san me ya kamata a yi." Yawa, to me za a yi da shi? Alal akalla don ya fi maka sauƙi, ya fi maka sauƙi. A to baka da yan uwa ne? Ai ba zai yi ko yaushe a ce kana dunkula kuɗi kana ɗauka kana ba su ba. Wannan interest din sai kai ta ba su, za ka samu sassauci ran tashin kiyama kan ka bar ma banki. Tunda yanzu sun baka, su riga sun baka, in ka bar ma banki ka bar aikin banza ka yi. To gara ma ka karɓa ka baya da wanda zai zo yana ta maka addu'a, yana ce Allah ka sanya albarka cikin arzikinsa, Allah ka sanya albarka cikin arzikinsa, sai ga Allah yana taimakon ka. Na'am. Sa'annan li'annahum kanu yut'imuna al-masakin ma rabihu aw ma kana yabdulu an sihami rabihin, ko abin da ya rage daga rabon yan caca wanda suka samu riba. Walidhalika tara al-qur'ana la yunkiru nafa al-khamri wal maisir. Kunji malam ya ce Qur'ani baya inkarin amfanin giya da caca, baya inkari. Wa inma yaqulu, sai dai abin da Qur'ani ya ce wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Wannan ya gwada akwai amfani, sai dai amfanin rashin laifin ya rinjayar da amfanin. Yasa aka ce giya haramun ne, caca ma haramun. Na biyu, alwafa'u bil ahad, suna ƙoƙari wajen cika alkawari. Faqad kana al ahdu indahum dinan yatamassakuna bi. Su fa a wajen su alkawari addini ne wanda suke riko da shi. Wa yastahayi nuna fi sabilihi qatla auladihim, kuma suna kaskantar da kashe 'ya'yansu akan su karya alkawari. Wa takhribi diyarihim, ko a rusa gidajensu, ba abin da ya dame su. Wa takfi fi ma'rifati zalika qissatu Hani bin Mas'ud al-Shaybani. Yace dalili shine ka saurari labarin Hani bin Mas'ud al-Shaybani wa Samawal bin Adiya wa Hajib bin Zurara at-Tamimi. Duk waɗannan sun zo kafin musulunci ne. Mu karanta lamba ta ƙasa nan. Madat qissatu Hani, a can baya mun karanta labarin Hani ta hata unwan al-mulku bil Hira, mulki a ƙasan Hira, yankin Yaman, abin nan Sham kenan. Wa amma qissatu Samawal, amma labarin Samawal, fa yuqalu, ana cewa inna imra'al Qaisi, Imrul Qais da muka ambace shi a can baya, auda inda huduru'an, ya zo wajen sa sai ya ajiye duru, shine sulke na yaki, sulkuna na yaki. Wa arada al-Haris bin Abi Shammar al-Ghassani, sai wani azzalimin basarake ana kiransa al-Haris bin Abi Shammar al-Ghassani, daga cikin sarakunan Gasasina, sai ya zo yana nufin an ya kuza minhu, ya ƙwace shi, kuma wancan ya ɓoye ne ya yi gaba. Sai wannan ya zo don ya ƙwace abin da aka ajiye a wajen Samawal. Wata hassana bi kasrihi fi Taima. Shi kuma Samawal da ya ga abin ya fi ƙarfinsa, to yana da benensa da ganuwa, to da shi da mutanensa da danginsa sai ya kange kansa, sai ya ɓuya wanda ba za a iya shigowa ba. Sai daga baya kawai sai ya gane shi akwai ɗansa guda ɗaya a waje.
An rufe ƙofa, ɗa yana waje. Shi kuma wannan zalimin sarki sai kama wannan ɗan, sai ya ce ku je ku faɗa masa na kama ɗansa, ko dai ya kawo kayan ajiyan nan da aka baki ko kuma in halakar da ɗansa. Aka je aka faɗa masa, ya ce akan in yi abin kunya, ya ce wallahi gara a kashe ɗana akan yi abin kunya, tunda na yi alkawari na karɓa zan tsare masa, to ni ko ba zan yarda a ci mutuncinsa ba, sai dai a kashe ɗana, kuma a kashe ɗansa. Wannan fa zamanin jahiliya ne. To kana ganin yanzu a musulunci da wanda zai yarda ya haka irin wannan riƙe amana? Ko liman ne ka zo ka tsaye gunta masa, sai ya zo ya riƙe lasfika sai ya hura, musamman irin bayan isha'in nan, ya ce jama'a, wato zai harba abin da aka ka gani, saboda mu ba za mu iya riƙe wannan ba. To sai na uku, izzatun nafsi, ko da yake ba mu karasa ba ko. Wa kana ahlu abna'i Samawal kharij al-qasr, ɗaya daga cikin ƴaƴan Samawal yana waje. Fa hakaza al-Harisu, saboda haka sai wannan sarki azzalimi Haris ya kama yaro, wa haddadahu bi qatli, ya ce zai kashe shi in lam yuslim ad-duru'a, idan bai ba da sulken ajiya ba. Fa a baki kuma ya ce ba zai bayar ba, hatta qatala al-Harisu ibnahu amama ainai, har sai da aka kashe ɗansa a gabansa. Yace akan in ci amana ba zai yi ba. Kusan kwatankwacin irin wannan ne abin da ya hana Abu Talib yin kalmar shahada a lokacin da zai bar duniya kenan. Za mu karanta a gaba. Lokacin da magagin mutuwa ta kama shi, aka faɗa ma Annabi, sai maza maza ya zo. Yana zuwa sai ya samu manya-manyan Qurayshawa guda biyu suna zaune a wajen, su ma riga shi zuwa. Yana ce, "Ya am, ya baffa, my uncle, ya baffa, ka faɗi la ilaha illallah. Wannan kalma kawai idan ka faɗa, ni zan iya taimaka maka in kare ka a gaban Allah." Don abin da Abu Talib ya yi, da yawa daga cikin musulmi ba sa iya ba, ba za su iya yi ba. Ya ce ka faɗi kalmar shahada. Ko kuma Abdullahi bin Abi Rabi'a suna gefensa suna ce a'a, suna ce yanzu sai da ka tsufa, sai da ka zo za ka mutu, kar ka yadda ka bar abin kunya ma 'ya'yanka da jikokinka. Tuntunin ana ta fama da kai, addinin mu ɗaya na gargajiya, yanzu sai da ka zo mutuwa za ka bar addinin kakanka, da Allah kar ka yi wannan abin kunya. Sai ya kalle su, ya sake kallon Annabi, ya ce mo manzon Allah, walaqad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi adyanil bariyati dina, laula al malamatu aw hizaru masabbatin lawajadtani samhan bi zaka mubina. Yace ni fa na yadda addinin Muhammadu din na addinin gaskiya ne, addinin gaskiya ne, amma laulal malamatu, ba domin idan na mutu za a yi ta zargi na ba, aw hizarun masabbatin, ko a yi ta zagin ƴaƴana da jikokina ba. Yace lawajadtani samhan bi zaka mubina. Yace da na karɓi addinin ka, amma yanzu tunda na tsufa, ina tsoho tsafai tsafai, ka banne in karasa akan addinin kakannina, kai ka yi haƙuri, ne zan bi na waɗannan mutane. Duk da haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce zai nema masa sassauci, kuma hadisi ya tabbata Ubangiji ta'ala zai masa sassauci. Abu Talib, ƙwarai da gaske, hadisi ya tabbata, saboda dan uwansa Abbas bin Abdul Muttalib ya ce masa, wace gudumawa zaka ba da babbanka, irin taimakon da ya maka? Don taimakon da ya masa mahaifinsa, tunda bai da rai, ya riga ya rasu, da kakansa da ba su masa ba, taimakon da Abu Talib ya yi ba wanda zai iya yi a lokacin. Shi bai karɓi addinin ba, ma ba ya da taba addinin, da yayan addinin ba ya so a taba su. Kuma Qurayshawa suka ƙyale shi saboda ganin girmansa da kimarsa. To shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sassauta masa. To kuna ta ce lokaci yayi, ni kuma da ina son gama wannan shafin saboda gobe mu fara nasaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amma na ga dukkan alamu ba zai yiwu ba. Abinda muka fada daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.